A daidai lokacin da 'yan ƙasar ta Najeriya ke ci gaba da jimamin irin yadda ta'addancin 'yan bindiga ke ci gaba da ƙara ƙaruwa a ƙasar ta Najeriya, musamman ma irin yadda 'yan bindigan ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka, da kuma irin yadda 'yan ƙasar ta Najeriya ke zargin lamarin ta'addancin da yake cinyewa arewacin ƙasar ta Najeriya na 'yan bindiga akwai hannun wasu 'yan siyasa da kuma sarakunan gargajiya. Bello Turji dai bayan bidiyon da ya sako akan cewa tabbas tsohon gwamnan jihar Zamfara, wato Matawalle, kuma kazalika ministan tsaron yanzu, yana da hannu akan ta'addancin da yake ci gaba da addabar arewacin ƙasar ta Najeriya. Bayan dai wannan bidiyon dai, sai aka ji kuma shi ma ƙaramin ministan, wato Matawallen, ya fito ya bayyana akan cewa kawai dai 'yan siyasa ne dai suke yunkurin ganin sun shafa masa kashin kaji a matsayinsa na tsohon gwamna kuma kazalika a matsayinsa na minista. Sai kuma kwatsam aka ji Bello Turji ya sake sako wani sabon bidiyo kamar yadda za mu sako muku. Za dai ku ji irin furucin da Bello Turji ya sake a karo na biyu akan irin ta'addancin da kuma kalamai akan tsohon gwamnan jihar Zamfara da kuma abubuwan da suke faruwa na ta'addanci wanda har yanzu ne suka ƙi cinyewa, da kuma irin yadda aka gaza shawo kan matsalar taɓarɓarewar tsaro da ke ci gaba da addabar ƙasar, da kuma irin yadda 'yan ƙasar ta Najeriya ke ci gaba da jimamin kisan na sarkin Gobir, akan cewa ya zama dole a ɗauki matakai ko kuma 'yan ƙasa su siya bindigu domin kare kawunan su. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin shi ma irin yadda shahararren malamin nan, wato Bello Yabo Sokoto, ya bayyana kan cewa tunda gwamnati ta gaza kare al'ummar ƙasar ta Najeriya, to fa ya zama dole kowa ya siya makamai domin kare kansa, domin dai idan aka ce za a ci gaba da zama gwamnati ta kare mutane, to fa tabbas nan gaba za a iya wayan gari babu kowa ma, musamman ma dai arewacin ƙasar ta Najeriya. Bisa dai masu sauraro, muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, bari mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Shaiɗanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Muhammadu Bello Turji a arewa maso yammacin Najeriya. Na ji wani da ake ce ma Mustapha Sarkin Ƙaya, na fito na yi magana bidiyo, na ce gwamnatin Zamfara da ta gabata ya ce mina ne mina ne gata gata tsohon gwamna sheri ne aka yi mai miye miye. To me ta baba ana yi mai sheri ko me ta baba gaskiya abu in ka je ka bincika in ma baka san ma'ana abun ba. Abun da muka ce ɗan mai gari ƙanin Bashari ne, uwa ɗai uba ɗai, kuma mun ce ɗan ta'adda ne, kuma yana riƙe da bindigogi, kuma yana zanne dajin Maradun. To kai in baka da masaniya, duk 'yan Najeriya sun sani, duk duniya ta sani. An taɓa wani abu Ƙaya wanda ya ɗaure ma duk duniya kai. Duk mai hankali ya san an yi shi kuma ya san ya faru. Wa ya sace 'yan matan Ƙayan Maradun? Lokacin da an ka kwashe su aka kai su daji aka yi garkuwa da su, wa ya sace su? Kai ya ka sace su koko ni? Sai tambayar ka muke yi, tunda ka ce Bashari ba ɗan ta'adda ba ne, tsohon gwamna bai da sa hannu. To tambayar ka muke yi, gare ka an ka an so su koko gare ni? Eh, mu mun ce Bashari ya an so mutane, kuma ga ƙane ne wanga ɗan mai gari sun ka an so mutane, kuma duk duniya ta san an saci 'yan makarantar Ƙayan Maradun. To bindigogin da aka saci 'yan matan Ƙayan Maradun suna hannun wa? Ka ce Bashari na tare da jami'an tsaro na tursasa ma Turji shine 'yan matsu. To in tambaye ka, inga kake dabba jahili, me ya taɓa kawo maku bindiga tawa? Ya faɗi guda wanda taɓa kawo maku. Tafiye tafiye nike, ina nike zuwa, ina yadda me ni? Faɗa mani cikin Najeriya in ga haka so in zo iyo ma lalura. Kai da jahili ne, baka ma san kai ba. Ka fahimta ko? Mu abun da mun ka ce, Bashari yana da daba daji kuma tana kai ma Zamfara da Kaduna da Sokoto hari, kuma ba ka da dama ƙaryata wannan maganar, tunda in kana da dama bindigogin Bashari da aka ɗan mai gari ka anshe su ka kai ma Bashari, ka anshe su ka ba gwamnati. Kuma mun ce gwamnan Zamfara tunda ya ce ya yi sulhu da Bashari ma ne, hito ma 'yan jarida da kowa inga Kabiru ya ba da makaman shi a yi magana. Don ba ka so a faɗi gaskiya. Mun ce Kabiru ɗan ta'adda ne, mu na fatattake shi, amma gwamnati ta je ta bashi matsuguni. Kuma shi ne muke, mu ba zargi ba ne muke dimon gare mu, kai ka zargi. Sunana Haza Salamu, na gode. Muhammadu Bello Turji, duk wani mai tababa ya je ya bincika. Kuma akwai wani bature da aka sata a yankin Mafara, wa ya sace shi?
Zan kawo maku hotunan ɗan mai gari, ɗan mai gari ƙanin Bashari, uwa ɗaya uba ɗaya, tare da shiya. Ya aka yi tunda ɗan mai gari na daji, ya aka yi ya haɗu da wannan baturen? Zan kawo inda an ka kawo yake tare da kuɗin garkuwa da wannan baturen miliyan 60. Zan kawo inda ya garkuwa da shiya. Tunda kai kana kare Bashari ko kana kare Matawalle, ba kama da wayo ba, kama iya kare mutane ba. Ka ce abin da ake a yi bincike, ba wai ka ce a kare wani ba. Turji na zargi wani, ba wani wanda nake zargi. Abin da gayi gaskiya ne. In ma ba kaso a faɗi to an faɗi, in ma ba ka jin daɗi a faɗi kuma an ƙara faɗi. Na gode jama'ar duniya, ku san matsalar da muke ciki. Ni ba wani wanda ya dame ni. In kuma akwai wani wanda ya ga kamar na damu, to ya basu su ci gaba da kashe mutane. Haza salamu, na gode, Muhammadu Bello Turji.
Bayan dai irin wayannan kalaman da ƙasar goma dan bindigan wato Bello Turji Kacalla ya yi, duk da dai Bello Turji Kacallan dai ya bayyana akan cewa shi fa yanzu ya daina gudanar ta'addanci domin ya riga da ya ajiye makaman nasa, domin ya fuskanci cewa tabbas ta'addanci da suke da kuma irin yadda ake sa su ya kashe mutanen da ba su ba su gani ba, babu inda abin zai kai su. Wanda ma dai a halin da ake ciki dai a wasu yankuna na jihar Sokoto, wasu suna ganin cewa Bello Turji ya fara baiwa manoma ma tsaro domin gudanar da amfanin gonakinsu ba tare da samun wani fargaba ko kuma matsala na 'yan bindiga ba. Sai dai kuma har yanzu dai dubbannin al'umma fa kawai gani suke kamata a fara hukunta duk waɗanda ake zargi suna da hannu a matsalar ta'addanci. Haka zalika da 'yan ƙasar ta Najeriya suna ci gaba da bayyana irin nasu ra'ayoyin akan cewa ko da kuwa ma an kama 'yan bindigan, da ƙarshen aka tura su kotu, ba a hukunta su, sai dai kawai kaga an sako su sun koma cikin daji sun ci gaba da irin abubuwan da suke aiwatarwa. Fitaccen malamin addinin Musulunci Sheikh Bello Aliyu Yabo ya yi magana kan ta'addancin arewacin Najeriya. Malamin ya shawarci mutane kowa ya tanadi makami domin kare kansa daga cin zarafin 'yan bindiga. Kamar yadda a wani faifan bidiyo aka ji Sheikh Bello Yabo yana bayyana haka ne a cikin wani faifan bidiyo da ya wallafa a shafinsa. Malamin ya koka kan yadda mutane suka kashe zuciyarsu kamar mata yayin da 'yan bindiga ke cin karnukansu babu babbaka. Mutum yana namiji amma kuma sai 'yan bindiga shigowa cikin gidansa su kashe shi ko kuma su yi zina da matayensa ko kuma da iyalansa, yana ji yana gani babu abin da zai iya. Wannan na zuwa ne bayan lokacin da kisan sarkin Gobir da 'yan bindiga suka yi a jihar Sokoto, Alhaji Isa Bawa, da 'yan bindiga suka yi bayan yin garkuwa da shi. Bello ya dai ya ba da shawara kan cewa ku nemi makamai, duk mai halin siyan bindiga ya siya ko mai girmanta saboda kare kai. Ba zai yi ƙato ya shiga gidanka ko ya tafi da kai kana namiji ba, ka zama mace kenan. Su ma ai ba gwamnati ta ba su makamai ba, domin kowa ya nemi makami saboda daga zarar an ji motsi kowa ya fito a yi kiran sallah ko kuma a yi kuwa saboda kowa ya fito domin tunkaran abubuwan da suka dace. Matuƙar idan aka ce za a ci gaba da zuba ido ana jira har gwamnati sai ta kawo ɗauki, to fa tabbas za a ci gaba da zama ne, domin an jima ana jiran gwamnati ta kawo ɗauki akan irin yadda ake kashe mutanen da ba zuwa ba su gani ba. Amma dai har kawo yanzu babu wani matakan a zo a gani da gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta ɗauka gurin shawo kan matsalar taɓarɓarewar tsaro da kuma shawo kan irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Hakan ne dai sa dubbannin al'umma dai suke ci gaba da ƙara fusata, kuma kazalika hakan ne dai sa 'yan Sabon Birni so gudanar da zanga-zanga akan kisan da aka yi wa sarkin na Gobir. Sai dai kuma a daidai lokacin da suke zanga-zangar, jami'an tsaron 'yan sanda suka zo suka yi awon gaba da wasu da dama saboda sun bayyana akan cewa suna zargin masu gudanar da zanga-zangar da ƙona gidaje, akalla gidaje na gwamnati guda 26. Haka zalika dai ita ma dai ƙungiyar Miyetti Allah ta dai magana, kuma kazalika ta nesanta kanta da duk wasu ayyukan 'yan bindiga da ke ci gaba da addabar ƙasar ta Najeriya, musamman ma da daidai lokacin da 'yan bindigan suka kashe sarkin na Gobir, inda kuma arewacin ƙasar ta Najeriya ya ɗauki gagarumin matuƙar zafi akan kisan gillan da 'yan bindiga suka yi wa sarkin na Gobir. A wasu ma suna ganin cewa bai ma kamata a ci gaba da ɗagawa Fulanika kafa ba, tunda an riga da an san cewa 'yan bindiga fa Fulanika ne. Kamata a yi shela akan cewa duk wani Bafulatani da ya san yana zaune a cikin daji, matuƙar idan ba dan ta'adda bane, to fa ya zama dole ya dawo cikin gari, su kuma su samu makamai su tunkare cikin dajin. Duk wani Bafulatani da suka tara a cikin daji kawai su aikata ya zuwa barzahu. Sai dai kuma ƙungiyar Miyetti Allah ta nisanta kanta tare da ba da shawarwari da kuma hanyoyin da ya dace a bi domin kawo ƙarshen ta'addancin 'yan bindiga. Ƙungiyar Miyetti Allah dai ta bayyana kan cewa ba kowane Bafulatani bane ɗan ta'adda. Ƙungiyar Miyetti Allah dai a Najeriya ta yi magana kan kisan sarkin na Gobir, marigayi Alhaji Isa Bawa, da 'yan bindiga suka kashe. Ƙungiyar ta yi Allah wadai da cin zarafi da kuma kisan basarakin a jihar Sokoto, inda ta ce abin takaici ne matuƙa ga ɗaukacin al'ummar ƙasar ta Najeriya, ba ma iya sarakunan gargajiya ba. Sakataren ƙungiyar Takmanban, Bello Aliyu Gotomo, shi ya bayyana ka a ranar Asabar.
Kamar yadda gidan jaridu suka wallafa, Aliyu Gotomo ya ce kisan basaraken ya tabbatar da tsantsar jahilci da rashin tausayi da kuma imani na 'yan bindiga. Kamar yadda gidan jaridar Punch suka tattaro, ƙungiyar ta jajanta wa gwamnatin jihar Sokoto da Sarkin Musulmi Sa'ad Abubakar da kuma iyalan marigayin da sauran al'umma. Har ila yau ƙungiyar ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta ƙara ƙaimi wurin tabbatar da murƙushe miyagu a arewacin Najeriya. MACBAN tana tura saƙon ta'aziyya ga gwamnatin Sokoto da Sarkin Musulmai da iyalan marigayi da kuma al'ummar ƙasar ta Najeriya baki ɗaya. Muna kira da babban murya ga gwamnatin tarayya da ta tsaurara matakan yaƙi da 'yan bindiga a jihohin arewa maso yammacin ƙasar, kamar yadda ƙungiyar Miyetti Allah ta bayyana. Sannan kuma ta ƙara nisan ta kanta da duk wani ayyukan ta'addanci da duk wata ƙungiya ke yi, saboda ba ta goyon bayan ayyukan ta'addanci. Kuma kazalika ta bayyana kan cewa ba fa kowane Bafulatani ba ne ɗan ta'adda. Tabbas a kowane yare akan iya samun fasa gurbi, kuma kazalika a kowane yare akan iya samun na kirki. Nazari a halin da ake ciki dai, an zuba gwamnatin ƙasar ta Najeriya ido, duk da dai an ci ana ta zuba mata ido a ga shin za ta iya kawo ƙarshen matsalar taɓarɓarewar tsaro ne, ko kuma a 'yan arewacin ta Najeriya ne za su fara ɗaukan matakan da ya dace domin shawo kan matsalar tsaro da ke ci gaba da addabar arewacin ƙasar ta Najeriya, da kuma irin yadda miyagun 'yan bindiga ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka, duk da irin zarge-zarge da 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya suke akan cewa tabbas akwai hannun wasu 'yan siyasa a ciki, kuma kazalika akwai hannun wasu sarakunan gargajiya a cikin matsalar ta'addancin da ya ƙi cinyewa a faɗin ƙasar ta Najeriya baki ɗaya.